Zafin rana to mai laifi.
Ki zuba masa abinci. Minti 2 ba zai ƙara yi ba zai mutu. Ko likitoci suka yi bincike a kai ba za su taɓa gane me ya same shi har ya mutu ba. Na gaya miki haka boka ya gaya mu. Kada ki samu matsala a kai.
To, insha Allah Hanne, ba zan taɓa baki kunya ba, kuma duk abin da kika ce in yi zan yi shi. Amma yanzu abin da nake so da ke ko, ki koma ɗakin ki ki je ki kwanta. Kin ji ko? Da zarar kin ji na yi ihu, to na riga na aika shi. Kin ji? Je ki.
Don Allah Umar, kai haƙuri akan abubuwan da na yi maka a baya. Kai da Ramla ban kyauta muku ba. Sai daga baya na zauna na yi tunani.
Ba damuwa. Dama ni gaskiya nake so ki fahimta, kuma tunda kin fahimce ta kin karɓe ta, ai shikenan.
Na gode, kuma ita ma Ramlan jiya na same ta mun tattauna mun yi magana da ita, na ba ta haƙuri.
Allah sarki, kin kyauta. Gaskiya samun mace kamar ki da wahala.
To na gode. Yau za ka yi santi yadda na zauna nan nutsu. Na ɓata lokaci na yi maka girki mai daɗi. Ƙarshe ma na san har sai ka ban lambar yabo.
Da irin matsayin da ke da shi a cikin zuciyata, wani lamba yabo kuma za ki nema? Ai ba sai kin nemi wani lamba yabo ba.
Ai na riga na rasa matsayin da nake da shi. Yanzu ne nake ƙoƙarin dawowa da shi har ma ya fi na da.
Kuma kin san wani abu ne? Yau sai kika yi min kyau, sai nake ganin kika mota sabuwar tauraruwa.
Da yawan mutane masu hijira su yi ƙaura a soyayya, su ma suna ganin irin wannan tauraron. Sai dai amma taka ta musamman ce.
Amma ban gane me ke nufi da haka ba. Ko za ki min bayani?
Yanzu dai ka ci abincin nan, zan yi maka bayani daga baya.
Kin ga, zan ci abinci, amma abin da nake so da ke, yau hannaye na za su huta da kanki za ki bani abinci.
Ah, to ai ba ma hannayenka ne kaɗai za su huta ba, har gaɓoɓuwan jikinka duk yau sai sun huta. Da bai sai in faɗa ma.
Bismillah. Ki bani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Waye kai? Me kake nema?
Ɓarawo na ɓarawo! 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 Ɓarawo ne ya zo ya fita, ɓarawo. Ɓarawo ne yanzu nan ya shigo ya fita da gudu da wuƙa a hannun shi.
A nan gidan?
Yanzu nan.
Ya ina zuwa. Tunanin.
Zafin rana to mai laifi na, tun auren sunna bai zama laifi.
Mariya, me yake tunani akan mutumin da ya shigo gidan nan jiya?
Ɓarawo ne mana.
A'a, ba barawo ba ne.
To me zai kawo mutum cikin gidan mutane da daddare in ba ɓarawo ba?
To me zai sa barawo ya shigo gidan mu kawai don ya saci abinci? Akwai wani abu.
To me kake zargi kai kenan?
Ban san ko menene ba yanzu. Amma abin da na sani shine a gaba za mu gane ko menene.
Ba zai zamo fansa ba, ko akwai sanadi.
Ikon Allah, Tanimu, ni abun nan daban mamaki yake, amma ɓarawo ya shigo gidan ne ya rasa abin da zai sata sai abinci.
Kaina ya yi matuƙar ɗaurewa, ni kaina abin nan ya bani mamaki kamar wannan gidan. Ɓarawo ya shigo ya rasa abin da zai ɗauka wai sai abinci. Amma fa Sabo, akwai sakakinka.
Eh, sakaki na ta me? Ta hanya ta ƙofa ya shigo? Ta ƙofa ya shigo da kake cewa akwai sakaki na?
Ko ma ta ina ya shigo Sabo, alhakinka ne tsaron cikin gidan nan. Kai in aka gaya ma gaskiya sai ka dinga ɗaukan abin ka ne wa mutum faɗa.
Haka ka bullo? To ko dama ko ina zargin ka, amma ana ban labarin ka. Domin kai an gaya mun tantirin tsohon ɗan iskan ɓarawo ne kai. An gaya mun labarin ka.
Oh, ta nan ka ɓullo?
Ƙwarai.
To alhamdulillah.
Eh.
Kai da ma har abada gaskiya ce ba ka so.
Ba na so.
To idan na bar nan gidan, daɗinta ni an san asali na. Idan na bar nan gidan an san inda zan je. Kai ko didin wala haira kana nan. Wallahi ko mutuwa kai dai mu tsallaka da kai cikin kurarre.
Kai ya.
Umar ɗin yake?
Ba ku gan ba ne, ya sauka ƙasa ai.
Ya sauka ƙasa.
Yana ƙasa.
Baka fitowa.
Baka zuwa la.
Baka fitowa.
Baka fitowa.
Baka fitowa. Yalla bai, ashe abu haka ya faru. Allah ya kiyaye gaba.
Ya kamata ka kiyaye sabo. Ban san me ke damun ka ba. Kullum kana cikin bacci. Idan ka ga cewa ba za ka iya aikin nan ba ka faɗa.
Wallahi yallaɓai, abin da na gama gaya mai kenan. Je ya haɗa ɗan magungunan mura yana sha.
Na rantse da Allah yallaɓai, in kana neman ɗan bakin ciki ɗan butulu irin wannan, wallahi ɗan bakin ciki na ne. Nema yake wurin da neman abinci na ga iyalai, yallaɓai ayi haƙuri.
Magana ka ce na bakin ciki ai bai taso ba. Gaskiya ya gaya ma.
Allah Amin.
Ka kiyaye.
Amma yallaɓai, a ce akwai abin da yake mun zulumi a zuciyata. A ce hanshakin gida kamar wannan, amma a ce ɓarawo ya shigo kuma ya rasa abin da zai ɗauka sai abinci. Kai. Allah ya labai, abinci ce akan.
To kai ban da abin ka sabo a wannan marra da ake cikin zulumi da rashi, in ban da kai dan an ɓarawo ya shigo ya satan abinci ai ba abin mamaki ba ne.
Kin gane? Sabo yana da gaskiya. Abin da ya faɗa gaskiya ne, amma dai ko ma dai menene zai bayyana kansa daga baya. Kai kuma Jamilu, ka kiyaye. Ka riƙa kallon yadda nake mu'amala ta da mutane. Ka gane ai? Bai kamata ran Allah ya ɗora ka a wani matsayi sai ka riga wulaƙanta mutane ba. Idan ka je ofis ka je ka samu Lawan, ku sasanta kanku.
Akwai abin da ya faru ne da su?
Ki tambaye shi zai miki bayani.
Sai na dawo. Ka lafiya. Allah ya tsare.
Da lafiya.
Ka lafiya.
Wai ke kuma menene haka ne?
Ina yayin Umar?
Ya tafi.
So nake ya rage min hanya, ka san yau muna da lecture.
Kina so a rage miki hanyar kika je kika kwanta kina bacci kin manta da kina da lecture din?
In yi bacci? Ai fargaba nake nima kada barawo ya shigo min ɗaki yanda ya shiga wancan ɗakin. Ina?
To ya dai tafi.
Ya tafi.
Kai bari ka ji na gaya ma, duk wanda yake so ya ga bayan wani shi zai haɗa kansa da wahala. Kuma duk baƙin cikin da kake da ni haka zaka gani ka ƙyale.
Je ka same su.
Ai jarababbu ne sun saba.
Je ka same su. Kowa dala da abin da ya dame shi.
A ɗauri kashi ko a ɓata igiya, ai yau abin da zaka zama ne ma bakin ciki, na ganka da gida kamar wannan, na ganka da mota kamar wannan, na ganka da riga kamar ta Yakubu ta ba ɓalwa.
A mafarki na gan shi, a mafarki gida,
Ko
Kai, kai, kai.
a mafarki na gani.
Wai me haka dalla dalla da dalla kuma shiru.
Ƙaramin yallaɓai, ban san abin da na yi wa mutumin nan ba.
Wai ina zuwa ya isa dalla.
Ƙaramin yallaɓai, billahi lazi.
Wai ku me yasa a rayuwarku tun daga can kun nake ta jin ihun ku nake ta jin ihun ku kuna ta faɗa sai ka ce kaji.
Ƙaramin yallaɓai ba ya son gani na a gidan nan, wallahi baƙin ciki yake mu. Ba ya son gani na.
Kai Tanimu, na fuskanci fa kaman kai ne kake da matsala. Dan na ji fa irin abubuwan ma da kake gaya wa yallaɓai. To abin da nake son da kai ka shiga hankalinka da ni. Tafi dalla ka je ka aikinka.
Ai ƙaramin yallaɓai ka sa a gidan ƙanwarsa aka rene, yasa kake ganin sa haka haka.
Sabo, abin da nake son da kai na fuskanci kaman kai ka dan fishe hankali.
Yallaɓai. Gaskiya ne yallaɓai.
Ko da yake kai din ma dan gaula gaula ne.
Ai haka yallaɓai.
To abin da nake son da kai ba na son irin wannan abin.
An gama.
Tafi kai ma ka je ka aikinka da Allah.
Ba matsala.
Wai ke me kike jira ne?
Dan Allah ka taimaka ko a motarka ne ka sauke ni.
A me?
Motarka.
Ni fa yau kwata-kwata ban shirya fita da wuri ba. Amma abin da nake son da ke ko zan baki kuɗin adaidaita sau kawai ki hau ki tafi.
Ce maka aka yi bani da kuɗin adaidaita da san koyaya.
Abinki ina laifinsa. Ai yayi ƙoƙari. Ba a mai da hannun agogo baya.
Dakata Malam Sabo, da nake magana na ban ce ka zo ka samu baki ba, kana ji na ko? Waya wuce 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 wuce.
Baki haƙuri.
Je ka.
Mare na kaɗan ɓarawo. Mare na kaɗan ɓarawo. Mare na mare na.
Ka san Allah? Zan yi maganin mutumin nan.
Ke ma an banda abinki mai gidan nan ma haƙuri yake da su bare mu. Zubin ƙauye ne dole dole sai mun yi haƙuri da shi.
Ni kuma zan nuna masa ni zubin birni ne ba? Bara in tafi kawai. Kada ka kuskura ka watsa mun kura.
Jarababbe ne mai gadin nan wallahi.
Akwai matsala.
Me yasa kika faɗi haka?
Ina da yaƙinin mutumin nan ya ga me na zuba a cikin abincin nan. Shi yasa ya ɗauka ya tafi da shi.
Bai kuma zama lallai hakan ya faru ba.
To in ba haka ba, dan me zai zo ya ɗauka abinci kawai ya fita da shi a cikin gidan nan?
Da fa a ce ya san me kika saka a abincin nan, ko kuma a ce ya ga kin saka magani cikin abincin nan, wallahi tuni zai tona asirinki a gidan nan.
A'a, to ai ba shi da wannan time ɗin. Ni dai abin da nake so da ke hannu, ya kamata mu canza wani hanya tun kafin dare ya mana.
To, hanya ɗaya ce. Gaskiya sai dai idan gurin boka za mu koma.
Kai! A'a. Akwai hanyar da ya kamata mu bi, amma sai da haɗin kanki.
Ko me kike so zan miki, na baki haɗin kai 100%.
Hello? Suleiman, ga na iso gadin ɗin fa. Ban ganka ba.
Amma fa gaskiya shiga da kika ta miki kyau. Kin sa atamfa mai pink da black. In kika juya za ki gani.
Suleiman, gaskiya ni auren nan ya ishe ni haka. Ina buƙatar na warware shi.
Zubaida, me yasa zaki faɗa haka? Ai dama ba wai dan kin aure shi ba ne dan kina son shi. Kin aure shi ne dan biyan wata buƙata muni da ki.
A'a Suleiman, wallahi na yi kuskure. Sai yanzu na gane cewa na yi babban wauta.
Zubaida, kada ki saurin yanke hukunci mana.
Allah ya kiyaye. Uwar gidan sarautar mata. Baka shigowa. Sukari baki halin banza ba. Sukari baki halin banza ba.
Sabo, Umar ya dawo ne?
Hajjaju. A'a, bai dawo ba.
Bai dawo ba.
Wallahi bai dawo ba.
To shi.
Hello?
Na ga saƙonka. Waye kai dan Allah? Me kake nema da ni ne? Gadin?
Lafiya madam, na ganki duk wani iri? To yanzu madam, menene abun yi? Me za a yi?
Me ko za a yi? Eh?
Ai ba ni da abin da za a yi, ba ni da wani zaɓi ban da in bi umarninsa. To ya zan yi?
Ki bi umarninsa.
Hannu ya zan yi? Dole in bi umarninsa, ba yadda zan yi.
Ba zai yiwu ba.
Zafin rana to mai laifi na, tun auren sunna bai zama laifi ba.
Hello, ne? A nan.
Me yasa kake so ka shiga abin da bai shafe ka ba?
A matsayina na mutum mai rauni, amma ke kuma sai na ga kin fi ni rashin imani.
Saboda me za ka yanke hukunci abin da baka tabbatar da cewa haka ba ne?
Tun daga farkon baki wannan maganin har ya zuwa lokacin da kike zuba masa a cikin abinci. Na san duk dan saboda dukiyarsa ne kike yi, ko?
Sam, wannan ba gaskiya ba ne.
To me dalilin da yasa kike so ki kashe mijinki?
Me yasa kake so ka san abin da babu ruwanka? Iye? Ni abin da nake so da kai, in kuɗi kake so ka faɗa min ko nawa ne in baka, amma ka bani wa'innan hotunan da suke hannunka.
Sai kin gaya min gaskiya.
Kai ba ɓarawo ba ne?
Ni barawo ne.
To amma me yasa na ce ka bani in baka kuɗi, ka ce a'a? Akan me kake so ka san abin da ba zai amfane ka ba?
Ni na so in sani ne, idan kuma ba za ki faɗa min ba, to zan kwaye ki.
Mijina so yake kashe ni. Shi yasa nake so kafin ya kashe ni, ni kuma in kashe shi.
Wannan shirin maganar banza ce, ta ya za mijinki har ya so ya kashe ki?
Wannan maganar da nake gaya maka gaskiya ne, babu sharri a ciki. Kaga, kada ka tada hankalinka. Abin da zai fi maka sauƙi, kawai ka ɗau kuɗinsu ka ba su.
Idan na ba su wannan kuɗin da ke magana a kai, gaskiya jari na zai taɓu, saboda haka ba zan iya ba su ba.
To shi kenan, tunda yanzu akwai sarƙan gold ɗina na miliyan 25. Zan je in siyar, in ya so sai in baka kuɗin ka ba su.
Magana ce fa ta miliyan 70. Kuma kina cewa sarƙar gwal miliyan 25, kuɗin ba za su isa ba. Me zaki ne wai?
So nake in kira kawu, in ya so ya sai da gidan gonanmu, in ya so ni ya bar na aka san sai in baka.
Kinga, ba na so ki aikata abin da za a zo ki samu matsala da ke da 'yan uwanki a kaina. Kin ji ko?
Salamu alaikum. Kawu, ina wuni? Lafiya. Dama gidan gonan nan nake so a sai da shi a bani kaso na. Eh kawu, wallahi dan wata matsala ce ta taso mini nake so in yi amfani da shi. To shikenan kawu, na gode. To shikenan. Kaga yanzu dama ya ce wai an taya miliyan 50. Kaga sai mu je, gobe ya ce in je, sai mu tafi tare sai in baka ka ba su.
Kina ganin ba matsala?
To ai wannan shine abin da ya dace duk mace ta wa mijinta. Har da sarƙata duka na haɗa na siyan na bashi kuɗin nan. Amma daga ƙarshe ka san ko me ya faru?
Sai kin faɗa.
A wannan lokacin da amana ta yi ƙaranci, gaskiya ba kowace mace ce za ta iya yin abin da kike yi ba.
Hanne kenan. To ai Umar rayuwa ta ce shi. Duk abin da na masa tamkar na yi wa kaina ne.
Haka ne. Amma fa ki sani, mazan yanzu ne sai a hankali.
Saboda duk yanda ka yi musu, wallahi da ƙarshe ba abin da zai biyo sai butulci.
Haba Hanne, Umar ɗina ba zai taɓa min haka ba.
Madam, ki daina bawa namiji garanti.
Wa alaikum salam. A'a, yau kuma kishi ta wace har gida? Kin ji? Sanne da zuwa, sanne da zuwa.
Wai ke me yasa ba ki manta da abin da ya wuce?
Ya hanya? Ya su ita uwa ni?
Suna nan lafiya.
Sannu.
To, Ramla dai daga yanzu ta dawo gidan nan da zama. Ina zaune a ofis, Hajiya ta kira ni take gaya min cewa in zo gida. Da na zo kuma sai take gaya min cewa ta tattara kayanta ta biyo ni ta dawo nan ne da zama.
To me yake faruwa?
Na yi ƙoƙarin ta yi min bayanin me dalili, sai ta ce min ba damuwa, a gaba dai za ta yi min bayani.
To ke Ramla, ko kun samu matsala da innan uwanin ne?
Wallahi ko kaɗan, cewa suka yi tattaro kayana na zo nan. Yana zai kula da ni.
To ba damuwa.
Yanzu nake ba ta inda ta zauna. A ba ta abinci kuma ta ci, ni ma baran kinsa.
To shikenan, zo mu je, kin ji ciki.
Na shiga ciki?
Yi.
Ramla, yaya Umar ya gaya min kin dawo cikin gidan nan. To amma ban san menene yake faruwa.
Ni ma ban sani ba. Ko ban san nufin su ba.
Amma Ramla, ina baki shawara. Duk da na san hankalinki kuma na san irin san da kike wa yaya Umar. Amma dan Allah ki ɓoye ƙaunar da kike masa a cikin ranki.
Jamilu, ka san ita soyayya daga sama ake haɗa ta. Shin zan iya canza ƙudura? Ni fa ba zan yi abin da zan tada hankalin gidan nan ba. Amma dai ka sani, za ka ji bayani. Yaya, ina kwana? Yaya, an tashi lafiya yaya? Lafiya ƙalau wallahi na tashi. Yaya ka amsa min gaisuwa ta, amma baka ce na yi kyau ba. Na yi kyau sosai? Sosai fa. To. Na barka lafiya yaya. Sai an jima. Aha. Antinmu.
Yawwa. Hanne, ni ne karo da gobara ta kuma kusa ƙona ni. Maganarki akan Lamra gaskiya ne.
Madam, dama na gaya miki wannan matan tana da matsala. Yanzu gashi a kwana ɗaya ma kin ga abin da ya faru. To, kuma ina ga sati ya zo. Nan kuma me kike ganin zai iya faruwa?
To yanzu ina neman taimakonki.
Allah sarki madam. Hanna ce fa. Ba ni da damuwa, a koda yaushe kike buƙata ta. Ina nan. Allah ya taimake ki. Kin ga ma ni baki bani na zo na yi abin da zan yi bai. Ko da yake kin shiga zafi.
Allah sarki Hanne.
Jumana. Me sunanki?
Hanni.
Kin san matsayina a cikin gidan nan?
Eh, na sani. Ke ba ƙanwar Yallaɓai ba ne?
Fine. Za ki iya tafiya. Minti ɗaya. Me za ki dafa min haka mai ɗan daɗi na ci?
To ai ban san me kike so ba.
Kina girki za ki ce baki san abin da za ki dafa mai daɗi ba?
To, sai dai yan farfesu ɗin kaza za ka miki.
Tafi kawai. Yake.
Wannan da ita za ta zama matar gidan nan. Da mun ga ta kanmu.
Magana kike?
A'a.
Ni kan wai yaushe Ramla za ta koma gida?
Gida kuma ba na gaya miki cewa ta dawo nan da zama ba.
Amma dai gaskiya ka san bana son zaman Ramla a cikin gidan nan.
Kai, ko kaɗan ban taɓa tsammanin wannan magana daga bakin ki ba. Ramla ai kamar kuma ki ce ko?
Ka san dalili, ka san kuma me yasa.
Kin ga, so kike wai in kauce wa maganar mahaifiyata ko koya ne?
Ba haka ba ne, amma dai na san idan har ka yi wa Hajiya bayani za ta fahimta. Saboda kullum in na ga Ramla a gidan nan, wallahi gaba na faɗuwa yake.
Kin ga, ban raba ki da ƴan uwanki ba, biki saki raba dandama ba. Saboda haka ki bar ma wannan magana, kin ji ko?
To wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba.
A bari ran Monday a office ba.
Salamu alaikum.
Sai in same ki.
Yaya bar waya na sha kai marmari. To sai a ajiye waya a sha kai marmari.
Lalle kan wannan tawa kina ji da ni. Ha?
Ba zai sha ba.
Saboda me zaki haka?
Saboda ba ta da wani hurumi ko hujja a gidan nan da za ta ɗau wani abu ta baka. Saboda ita ba matarka ba ce.
Amma kuma ai mata ce ko?
Dakata. A soyayyen ma ni na ci na rage miki. Ke mata ce, a kowane lokaci zai iya canza ki. Ni kuwa yar uwarshi ce, na zama mai dole ya zauna da ni.
Ah, ai sai yanzu na san me ya kawo ki cikin gidan nan. To ai shikenan, yanzu sai ki sa shi ya sake ni. Ke kuma da kika zame masa dole sai ya aure ki.
Kin ga da Allah bana son irin wannan maganar. Bana so. Ke kuma kake ƙara cewa komai. Kin ji ko? Yanzu me kike so a yi?
Kawai ne abin da nake so ta tattara kawai ta bar gidan nan ta koma gidan ubanta, saboda nan ba gidan ubanta ba ne.
Kamar yadda ke ma ba gidan ubanki ba. Ki gane idan kika zagi ubanta kamar kin zagi mahaifiyata ne.
Yanzu akan wannan banza shashashan jakar yarinyar kake zagi na?
Idan kika ƙara ce mata banza za ki ga banza sannan kuma zan ƙara miki kika sake cewa.
Kamare ni?
An mare ki kuma ƙara miki zan yi wallahi.
Yanzu akan wannan banzan yarinyar za ka mare ni, amma fa ka kamanta.
Kar manta me, duk abin da kai wa ɗan adam in tsakani da Allah kai mishi sai dai ka jira lada daga wurin Allah. Wannan ba zai baka hurumi kai wulakancin da ranka yake so a ƙyale ka ba. Ki san wannan.
To shikenan. Mu zuba ni da ku mu ga wanda zai ci galaba a gidan nan. Muna nan da ku.
Yaya, tunda ba ta son zamana a cikin gidan nan ni zan tafi.
Babu inda zaki je, kina nan gidan.
Yaya, ni ba na so na ƙara jawo wani matsala ne ta dalili.
Na gaya miki umarni na kenan, ba za ki je ko ina ba idan ba su ke ma ranki ɓaci akan wannan maganar ba.
Shikenan.
Yawwa.
Gaskiya abin da ya yi bai kyauta ba. Amma ina haɗa ki da girman Allah. Dan Allah ki yi haƙuri.
Ai dama na san abin da zai saka min da shi kenan. Shi yasa mafi yawancin mutane ba su iya rama halacci ba.
Amma ko da zan rasa komai nawa sai na rabu da Umar.
A'a, a'a Anti Mariya. Kowa a cikin gidan nan yana rayuwa ne ƙarƙashin farin cikinki. Da zarar da shedan ya shiga tsakaninku, to komai zai lalace kowa.
Wallahi Jamilu, ko da Umar aka haife ni sai na rabu da shi. Dama haka rayuwa take. Ai ba abin da ba a gaya min akan shi ba. Amma haka na yi biris na giji na ɗauka duk ƙadarori na saboda in mai da shi mutum. Haba! Amma shi ne sai yanzu zai ture ni gefe?
Gaskiya ya bai daidai ba, kuma kwata-kwata bai kyauta ba. Amma dan Allah ina ƙara haɗa ki da girman Allah, ki yi haƙuri. Kuma dan Allah kada ki yi wannan abin da kika ɗau niyya a cikin ranki, dan Allah kar ki.
Dakata Jamilu, da abin da zaka gaya min yanzu ba zan fahimta ba. Je ka kawai, don haka ka je.
Ba komai, ki dai haƙuri kawai. Wannan abin ba daɗi wallahi.
Tun daga nan abin ya zafafa tsakanina da shi da Lamra. Babu wani mai goyon bayana daga danginsa har dangina. Sai Hanne ce kaɗai mai aikin gidana wacce ta bani goyon baya. Har muka yanke shawarar in karɓi dukiyana a wajensa. Yin haka ne yasa ya zafafa yake neman rayuwata.
Zuwa ya kashe ki?
A'a, na samu labarin yin haka ne a gurin wata mata.
Madan jimana. Ni ce wacce na kira ki. Kin gane ni?
Gaskiya ban gane ki ba.
Kin taɓa taimako na, hakan ya sa ni ma zan taimake ki. Ni ce wacce mijina ya gudu, ya bar ni da ciki, kuma ina halin rashin lafiya.
Me zaki a gidan nan? Me ya kawo ki? Me ya kawo ki?
Zan je gurin madan ne.
Ba a gaya mun za ki zo ba, ban san da zuwanki ba.
Na zo neman taimako.
Taimako? A nan gidan aka gaya miki nan gidan neman taimako ne? Fita ki ba mu guri.
Don Allah malam, kar ka kore ni.
Ki fita na ce, nan ba gidan neman taimako ba ne, ki fita.
Ka kore ni, ban san inda zan je ba, tun jiya rabona da.
Ki tafi bayan duniya karewa. Ki fita ki ba mu guri mun gaya miki.
Haba. Zan fita ba.
Ba za ki fita ba. Wallahi zan wargaje ki da kafa na rantse.
Sabo,
Madam.
me ke faruwa ne haka?
Wai neman taimako ta zo yi madan nan gida. Na ce mata wajen gidan neman taimako ne na?
Baiwar Allah, me damuwarki?
Mijina ne ya gudu ya bar ni. Gani da tsawon ciki ga yunwa, na je asibiti sun.
Kin ga dakata. Kwantar da hankalinki. Ki biyo ni mu shiga ciki.
A'a, madam, madam, Dan Audu mugun ice mutum.
Kaga, Sabo, dakata. Eh, ina ruwanka? Ina ruwanka? Gurinka ta zo? Eh, ni ba na son irin wannan halin, ba na so. Ka koma kan aikinka da Allah. Zo mu je ciki.
Zafin rana to mai laifi.
Ai ni a rayuwata, ai taimako na ƙi jini, na ƙi jinin taimako. Na ƙi jinin taimako a rayuwata.
Sai yanzu na gane ki.
Madan, wannan taimakon da kika yi min ya sa ni ma zan taimake ki. Lalle mijinki yana so ya kashe.
Me wannan kike faɗa abin da babu daɗin ji?
Akwai wata guguwa da ta taso a gidanku. Mijinki yana so ya auri wannan 'yar uwar tasa. Ke kuma ba kya so. Shi ne ya samu labari za ki amshe dukiyarki da kika bashi. Shi ne yake so ya ga bayanki. Madan, idan kina so ki gasgata ni, yau mijinki zai yi tafiya. Kada ki kwana a ɗakinki. Ki canza ɗaki.
Ne wanda ya yi ƙudiri ba zai yi alfahari.